Ga dama ta samu yadda za ku samu tallafin karatu daga Federal Scholarship Board. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ka manta ka yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Ga wata dama ta samu yadda za ku nemi tallafin karatu daga Federal Scholarship. Link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Da kun danna zai kawo ku wannan shafi da kuke gani kamar haka. Da kun shigo sai ku yi ƙasa domin ku cike wannan tallafi na scholarship. Sannan kuma ministan ilimi, wato Malam Adamu Adamu Adamu, yana gayyatar 'yan Najeriya masu sha'awa kuma ƙwararru 'yan Najeriya da su shiga jarabawar 2021/2022 domin samun lambar yabo da tallafin karatu ta gwamnatin tarayya. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description. Da kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, wanda a nan za ku ga sharuɗan da ake buƙata wajen neman wannan tallafi na karatu, sannan kuma da muhimman abubuwan da ake so da sauransu. Bayan kun duba, sannan kuma da irin fannin karatun da ake buƙata wajen cike shi wannan tallafi na karatu. Saboda haka, kamar yadda kuke gani, ga su nan fannonin da ake buƙata wajen neman wannan tallafin. Daga nan kuma sai ku yi ƙasa ku shiga inda aka rubuta "Apply here" kenan. Nan sai ku danna. Da kun danna kamar haka, za ku ɗan jira kaɗan. To daga nan za ku ga shafin ya buɗe kamar yadda kuke gani. To a nan shine inda za ku shigar da bayanan ku kamar yadda kuke gani, sai ku cike. Bayan kun cike sai ku yi rijista. Daga nan su tura muku confirmation, kuma ku zo ku yi login. Shikenan, da kun yi haka kun gama cike wannan tallafi na karatu na scholarship. Wannan shine hanyar da za ku cike. Da fatan an fahimta. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description. Allah ya ba da sa'a.